Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, labarin Gabas ta Tsakiya, su Hezbollah, Iran da Amurka. Rigimomin da ake ciki a halin yanzu, Hezbollah sun fito sun goyi bayan Iran, sun ce suna tare da Iran. Ga dai kanun labaran yanzu zan kawo muku. Ku kasance tare da tashar Zanderuwa TV. Ku yi Zanderuwa TV, labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labarin duniya daga Gabas ta Tsakiya. Babban sakataren ƙungiyar Hezbollah Sheikh Na'im Qassem ya yi kakkausar magana dangane da barazanar da ake yi wa jagoran ƙoli na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Sheikh Na'im Qassem ya bayyana hakan ne a birnin Beirut yayin wani taron nuna goyon baya ga ƙasar Iran. A cewarsa, yin barazanar kashe Ayatollah Ali Khamenei na nufin yin barazana ga dubban miliyoyin mabiya da ke kallonsa a matsayin jagora na ruhaniya da kuma na siyasa. Ya ce wannan lamari ne da ba za a iya yi masa shiru ba. Sheikh Na'im Qassem ya jaddada cewa yin turjiya alhaki ne na bai ɗaya, yana mai cewa duk wani yunƙuri na kisan kai, Allah ya kiyaye, zai iya haifar da rugujewar zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya da kuma duniya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa ƙungiyar Hezbollah na tanadin dukkan haƙƙoƙinta na ɗaukar matakin da ta ga ya dace domin kare kanta da kuma abokan hulɗarta, har ma da yiwuwar tsoma bakin soja idan lamarin ya zama tilas. Har zuwa yanzu dai lokacin da ake ciki babu wadda ta mai da martani, wani martani kai tsaye daga Amurka ko wasu ƙasashen yammacin duniya. Har yanzu babu ƙasar da ta mai da martani dangane da wannan kirari na Hezbollah. To, ƙarshen labaran kenan.